Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Dukkanin masu kallo da sauraro, ina muku barka da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a irin wannan lokaci. Musamman fatan alkhairi ga 'yan uwana 'yan Najeriya da kuma 'yan uwana da suke zaune a ƙasar Nijar. Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Ci gaba da tattaunawarmu akan wannan abu da ya shafi alaƙar Najeriya da Nijar da kuma kara. Idan ana maganan kara, wai tsakanin Najeriya da Nijar suwa suka yi ma wasu kara ne? Suwaye suke yi ma wasu kara a alaƙar zamantakewa? Babu shakka ƙasar Nijar ita take bin 'yan Najeriya bashi a zamantakewa da kuma kara na yau da kullum. Bisa dalilai da zan ambata kamar haka. Dukanmu ga mai bibiyan abubuwan da suka shafi ƙasar Nijar ya sani ƙasar Nijar ta fi ƙasar Najeriya sauƙi wajen buɗe kafafen yaɗa labarai, ma'ana gidan rediyo. Idan kana so ka buɗe gidan rediyo a Nijar, ya fi maka sauƙi akan ka buɗe gidan rediyo a Najeriya saboda yanayin dokoki da ƙa'idodin aiki. Wannan ta sa gidajen rediyo suke da yawa da kafafen yaɗa labarai suke da yawa a ƙasar Nijar. Allah ya ƙara albarka. Waɗannan dalilai su suka jawo suka mana kara. Cikin yardan Allah da lamuncewansa, babu wani malami da kake jin sautinsa a wannan ƙasa face gidan rediyo a Nijar suna sa karatunsa kyauta ba tare da nerarsa ba. Ko da kuwa malamin bai sani ba ko ya sani, waɗannan 'yan ƙasa sun mana kara. To bisa wannan dalili muke so mu nuna wa 'yan uwanmu almajirai waɗanda suke ƙasar Najeriya cewa irin karan da mutanen Nijar suka mana, wallahi ba za mu iya biyan su ba. Sai dai mu musu addu'a da cewa fajazakumullahu khaira, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Mu ma 'yan Najeriya akwai karar da muke yi wa 'yan Nijar wadda zai biyo baya a bidiyon mu na gaba. Amma a yanzu zan ƙarfafi wannan zance da nake yi ne da kalaman da ɗaya daga cikin babban malami Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya, wadda ake masa kirari mai wa'azi cikin izza da kuma cikakkiyar aƙida ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zan bar ku da kalaman malam don ya zamo ƙarfafa gwiwa akan duk abin da na faɗa tun daga farko zuwa yanzu, ya zamo ku ji ina da marji'i, ina da dalili akan abin da na faɗa. Insha Allahu ta'ala daga bisani ku ƙara yanke hukunci akan abin da muka faɗa.
Duk duniya babu wani malamin da ake sauraronsa a Nijar, ake sauraron wa'azinsa da karatunsa dare da rana da safe da yamma sai malaman Najeriya a Nijar. Gaba ɗaya malaman Najeriya ne suka mamaye duk gidajen rediyon Nijar. Duk wani malamin da kuka san shi shahararre ne a Najeriya, wallahi akwai gidan rediyon da karatunsa suke sa suke budewa, kuma malamin bai ma sani ba. Kai, idan ba kuka je gidajen rediyon su za ku ɗauka gidajen rediyon na Najeriya ne, duk malaman Najeriya ne a ciki. Ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku za su yi wannan? Su sun ɗauka da mu da su duk ɗaya ne. Kuma wallahi ba biya muke ba, a iya sani na ba wani malami mai da'awa da yake tura dala ɗaya, kwabo ɗaya yake tura ƙasar Nijar wai ya biya kuɗin talabishin da za a haska hotonsa, wa'azinsa da karatunsa, da kuma gidajen rediyon da suke sawa kyauta suke sa karatukan nan gaba ɗaya. In ina son ce da kona abu, zuciyar da'awar musuluncin Nijar gabaki ɗayanta in dai na sawa a ji ne a saurara, wallahi duk malaman Najeriya ne. Ai duk wanda zai raba wannan alaƙar, billahi azimu sai ya shirya, sai ya shirya. Ku riƙe wannan ku rubuta. Kuma gidajen Nijar suna da gidajen rediyo da yawa, ba su da wahala buɗe gidan rediyo malam. To yawanci wallahi malam sai ga awa 10, awa 8 yawanci karatuka malamai ne. Malam, in taƙaice maka zance, ai mun haƙuri, yanda suke saka karatuttukan malamanmu na da'awa, wallahi gidajenmu na rediyo na Najeriya ba sa sa karatuttukan. Ban ta maganan tafsiri, ka san ana tafsiri da azumi, in ka je Nijar za ka ɗauka gaba ɗaya malaman Najeriya a Nijar suke. Wannan akwai shi. Abu na uku, ga karrama malamai. Na faɗa na daɗa maimaitawa, ai akwai yan uwana masu shiga Nijar suna da'awa duk Afirka gaba ɗaya.
Babu wata ƙasa da malamin Najeriya yake zuwa da sunan da'awa a karrama shi irin ƙasar Nijar. Kuma karramawa wato ta dukkan ɓangarori.
Bisa waɗannan kalamai na Dr. Abdullahi Gadon Ƙaya hafizahullah, ya kamata duk mai bibiyar mu da kallon wannan zance da muka faro tun daga farko ya iya yanke hukuncin cewa tsakanin al'umman Najeriya da al'umman Nijar, suwaye suka yi wa malaman Najeriya kara? Suwaye suka yi wa malaman arewacin Najeriya kara tsakanin mu da su? Kaga ko shakka babu, bisa waɗannan kalamai da malam ya yi, ya tabbatar da cewa 'yan ƙasar Nijar su suka yi kara wa maluman Najeriya ba tare da ko sisinsu ba. Mu addu'ar da muke yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara tabbatar da wannan danƙon zumunci da alaƙa da ke tsakanin jama'ar Nijar da kuma jama'ar da suke ƙasar Najeriya, don ɗorewar zumunci da surkuntaka na auratayya da yake tsakaninmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan daidai, ya kuma ƙara ba mu zaman lafiya. Duk fitintunun da ke tsakaninmu, Allah ka katse shi, ka yanke shi. Dukkan waɗanda suke fitina ne, matsala ce ga ƙasashen namu guda biyu, Allah ka mana maganinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A bidiyon mu na yau yana tafiya ne kai tsaye zuwa popular human rights activist wanda ya yi suna sosai a Nigeria, in name of Ordinary President Ahmad Musa. Tabbas Ahmad Musa a Nigeria yana protecting kuma yana promoting human rights, kuma an san shi sosai, even though program shi is mainly in Abuja. But I would like to call attention na Ordinary President. Ordinary President, you must have known cewa we human rights activists, da abun da muke yi muna protecting ne kuma muna promoting human rights, kuma muna so mu ga mun ensuring duk wanda aka yi violating right din shi, mu ga mun bi mashi, mun kwata mishi haƙƙin shi. But when it comes to Ahmad Musa, Ordinary President, gaskiya ina ganin kamar da akwai wasu abubuwa wanda ke da buƙatar Ordinary President ka ƙara duba shi sosai a issue na activities ɗinka a Abuja. A kusan a kowane yanayi mu a activist muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kiyaye da abin zai kawo rashin zaman lafiya ko ya za kawo damuwa a cikin society ɗinmu. Abin da nake nufi a nan, a kusan kamar yadda muke protecting international human rights law da sauransu, wanda ya akwai abubuwa da yawa wanda ya kawo right to life, right to wacece, wanda akwai right to fair hearing. In ma kalli irin activities din Ahmad Musa, it's like Ahmad Musa kamar yana violate right to fair hearing. Gaskiyar magana, even you an activist, ya kamata ce ya zamanto a abubuwan activities ɗinka you have kai providing mu kowa right. Ya kamata ce kai providing mu kowa right ɗin shi, in the sense cewa kowa zai iya, za ka iya jin side story ɗin shi kafin kowane abu da zai iya kasance ma. You can listen to all parties. Misali yanzu, if wani ya zo ya kawo complain akan cewa ga shi wane ya ci zarafin shi ko makamancin haka, the first thing you need to do shine ka kira wannan mutumin and listen to him carefully. Recently da akwai wani na gani a TikTok ya zo yana magana cewa an ce kawai a sa a nemo shi, while shi ba a kirawo shi aka ji side story din shi ba, kawai an baza ana nema ne, wanda kuma kama haka ya violate right din shi, because kowanne mutum he has right to fair hearing. So in kuma zai zamanto mu human rights za mu zo muna aiki ba mu ba kowane parties right ɗinsu na aji daga side story ɗinsu, kamar gaskiyar magana muna violate right ɗin kowa. So I'm calling on you, Ordinary President. I hope this video is going to reach you. I hope this video is going to reach you, and I'm hoping that based on what we believe that we're promoting and protecting human rights, we hope that you listen to this and you watch this video. Thank you.